Jarida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau mun gayyato ku a nan ne domin ku shaidi waɗansu nasarori da hukumar 'yan sanda ta samu a jihar Zamfara a ƙoƙarin da take yi na yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda. Mun kama waɗanda ake zargi da laifuffuka da dama, tun daga banditry, sata shanu, kisan kai, a fashi da makami, ƙwacen motoci da kuma sauran laifuffuka. Waɗannan da aka kama dukkaninsu sun tabbatar da laifuffukan da ake zargin su da su, kuma shi yasa aka gabatar muku da su, kuma dukkaninsu za a kai su a gaban kuliya domin kotu ta yi masu hukunci ya zama darasi a wurin dukkanin masu son su aikata irin waɗannan miyagun ayyuka. Na ɗai, akwai daƙile hari wanda jami'an 'yan sanda suka yi a yankin Bukkuyum da kuma Gumi, wanda akwai wanda aka samu bayanan sirri, kuma jami'an 'yan sanda ba su yi wata-wata ba suka kama shi, kuma ya tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kai irin waɗannan hare-hare, suna satan mutane kuma suna satar dabbobi da dama a wannan yanki. Bayan shi akwai na yankin Tsafe, wannan hanya ta Tsafe, shi ma akwai wanda aka kama, ɗan ta'adda ne babba, kuma shi ma ya tabbatar da cewa sun yi sace-sacen jama'a, wato sun yi ta garkuwa da jama'a ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Sannan dukkanin garkuwar da suka yi da jama'a, suna kai su a dajujjuka, suna aje su, waɗansu su yi sati 2, waɗansu su yi sati 3, waɗansu su yi sati 1, waɗansu su yi har wata guda, kuma dukkaninsu ba su saki sai an ba da kuɗi. Sannan ya faɗi cewa sun saci dabbobi da dama. So amma yau Allah ya ba rundunar 'yan sanda ta kama shi, kuma ana bincike a kan shi, kuma yana taimaka ma jami'an 'yan sanda domin samar da bayanai da za su taimaka wajen kama abokan waɗannan muguwar ɗabi'a tashi. Sannan idan aka kama su, dukkaninsu za a gabatar da su a gaban kuliya. Bayan shi akwai wani group waɗanda suka shahara wajen ƙwacen motoci, suna amfani da bindigogi. Idan suka ga motar da suke son su amsa, sai su bi shi wannan mai mota. Idan ya tsaya, sai a aza mashi bindiga a kai, a ce ya ba da mota. In bai ba da mota ba, su kashe shi. So dole ya ba da mota, a ba da mota, a gudu, su gudu da mota. Sun faɗi cewa sun aikata irin waɗannan ayyuka da dama a irin su Kaduna, Abuja kam sun ce wurare da dama suka yi irin waɗannan ayyuka. Sannan waɗannan motocin sun haɗa da Corolla, Toyota ƙira Corolla, Honda, mota ƙirar Marsandi da kuma ƙira Hyundai. Kuma dukkaninsu sun ce idan suka saci waɗannan motoci, akan kai su ne jamhuriyar Nijar a sai da su, ko kuma a kai su a jihar Kano a sai da su. So wannan cikin waɗannan bindigogin da suke amfani da su, Allah ya taimaka mun samu abin da ake ce ma Beretta pistol. Ita ce wannan, ita ce Beretta pistol. A hannunsu aka same ta. Kuma bayan wannan sun ce ma suna amfani da waɗansu bindigogi waɗanda sun fi wannan. So Rana ta ɓatan masu, 'yan sanda sun kama su, kuma an samu motar ƙirar Hyundai a hannunsu. A halin yanzu wannan motar tana can an ba da ita ajiya a rundunar 'yan sanda da ke jihar Kaduna. Sai waɗanda su kuma suka saci yaro. Abin mamaki a nan shine su waɗannan waɗanda suka aikata waɗannan laifuffuka sun saci ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 6 da niyyar su tilasta mu mahaifin shi ya biya kuɗi. To amma a maganar da ake yanzu, yaron nan tun shekara ta 2020 har zuwa yanzu yaron nan ba a san inda yake ba. To mahaifin shi ƙorafin da ya kawo ma 'yan sanda akan wannan al'amari tun a wannan lokaci, 'yan sanda sun ci gaba da bibiyar wannan al'amari, wanda har ta kai shi mahaifin wannan yaron ya zo takanas ta Kano ya samu kwamishinan 'yan sanda ya ƙara jaddada mashi ƙorafin shi akan wannan al'amari. Kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf ya haɗa ainihi ƙwararrun masu bincike, ya ba su umarnin cewa waɗanda suka gabatar da wannan mugun aiki a tabbatar da cewa an kama su. Kuma alhamdulillah an kama uku daga cikin huɗu. Ɗayan yana cikin gudu domin ba a san inda yake ba har yanzu. Amma dai rundunar 'yan sanda tana iya duk abin da za ta iya yi domin ganin cewa shi ma an kama shi. Kuma dukkaninsu sun tabbatar ma hukumar 'yan sanda cewa wannan laifi da ake zargin su da shi sun aikata shi, kuma sun aikata shi don su samu kuɗi. So a yanzu dai rana ta ɓaci, an kama su kuma ana gudanar da bincike, kuma bayan an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kuliya. Sai kuma su kuma masu fasa shaguna a cikin gari. Muna sane da cewa akwai waɗanda su ba su da wani aiki, sai dai yayin da lokacin da mutane suka shiga gidajensu suka fara bacci sun rufe shagunansu wurin kasuwancinsu, su kuma su dinga bi suna farfasa shagunan mutane suna satan musu kaya. To wannan abin da ya faru a rukunin shaguna da ke tsohuwar kasuwar Gusau, inda aka fasa ma wani bawan Allah shago, aka kwashe mishi kayayyakin shi da suka hada da shaddodi, lesussuka da kuma atamfofi. A waɗannan kayayyakin da aka kwashe sun kai na 700,000. Bayan nan kuma sun saci kuɗi naira 500,000. So wannan ya sa ya kawo ƙorafi ma rundunar 'yan sanda, kuma rundunar 'yan sanda ta tashi tsaye sai da aka kama wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka gudanar da wannan al'amarin da shi. Ya faɗi cewa su biyu ne, amma ɗayan yana kan gudu tun lokacin da wannan abun ya faru, ya gudu bai dawo ba. Amma dai bayanan da yake bada da kuma rundunar 'yan sanda take samu tabbas za su taimaka wajen kama wannan ɗaya daga cikin waɗannan waɗanda suka aikata wannan al'amari. Kamar yadda kuka gani, ga waɗansu daga cikin kayayyakin da suka sata nan waɗanda rundunar 'yan sanda ta samu. Kun ga kamar irin shaddodi ga lesussuka da atamfofi. To bayan nan idan aka kammala bincike za a kai su gaban kuliya. Sai masu safarat miyagun ƙwayoyi da kuma hodar iblis, ganyayyaki waɗanda ake zargin cewa hodar iblis ne ko tabar iblis. Tabar iblis ga ta nan sha ake yi, ga sunan sha ake yi. Su ne masu Batar da hankali na waɗannan miyagun mutane masu aikata wannan ta'addanci. Idan suka sha su, hankalinsu ya ɓace, sannan su je su dinga kai hare-hare, suna kashe mutane, suna sace mutane. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa wannan shine aikinsu, kuma su ma rana ta ɓatan masu, rundunar 'yan sanda ta kama su, kuma dukkaninsu za a gurfanar da su a gaban kuliya bayan an gudanar da wannan bincike. To, waɗannan su ne bayanai akan waɗannan nasarori da ita rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta samu. Muna yi muku godiya sosai da zuwan ku a wannan wuri da karɓa wannan gayyata. Sannan muna fatar Allah shi ƙara ba mu nasara akan waɗannan ayyukan da muke yi na yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.